Nesa ta zo kusa. Ziyarci dandalin manhajoji na Google Play Store domin sauke manhajar abokiyar nishaɗi Novel da more labaran Hausa kai tsaye ta wayarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 11. Zuciyar Abu Jahid fari tas domin gashi da yardar Allah zai cika alkawarin da ya ɗaukar wa amininsa. Sai dai kuma har yanzu idan ya tuna wani abu sai yana jin fargaba da kuma faɗuwar gaba na ziyartarsa. Sanin cewa sharrin shaiɗan na da yawa ne ya sa shi soma faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A cikin zuciyarsa, don ya san hakan ne kaɗai zai samu tsira daga abin da yake ji, wanda har yake zargin kansa da rashin aikata daidai. Laila da tun barinta dining ɗin ta nufi ɗakinta. A hankali take iya taka kafafunta, komai baya mata daɗi. Duniyar kanta da ma abin da ke cikinta. Jin zuciyarta take yi a cunkushe yayin da tunani da nutsuwarta ke ƙoƙarin yin rauni. Kamar yadda bugun zuciyarta a yanzu ta raunana. A hankali ta mai da ƙofar ɗakin nata ta rufe. Duka jikinta rawa yake yi har kafafunta kuwa. Ƙara sa gaban gadon nata ta yi tare da zuba gwiwoyinta a ƙasa. Wasu irin hawaye ne masu zafin gaske suke silalowa daga cikin idanun nata, wanda hakan ya sa ta lumshe su. A karo na farko kenan da ta fara samun kanta a cikin wani irin yanayi, yanayin da ya zamanto barazana ga bugawar zuciyarta. Ita kanta bata san me take ji ba, bata kuma san me take wa kuka ba. Har Salima amsa take nema domin tana da buƙatar sanin me take wa kukan. Kukan zaɓin da Abu Jihadi ya mata ne ko na menene? Hannu ta sa ta share hawayen da suka zubo mata tare da sadda kanta ƙasa. Ta sani tabbas Abu Jihad uba ne a gare ta. Kuma ko da sau ɗaya ne bata taɓa masa kallon wani na daban a gare ta ba. Abu shi ne gaba ɗaya duk wani gatanta. Ya riƙe ta a lokacin da ta fi kowa buƙatar hakan. Ya ba ta gata a lokacin da duk wasu masu ba ta gata suka bar duniya. Saboda ita kawai ya bar kasuwancinsa na Dubai ya dawo Najeriya. Koyaushe burinsa shine ya sama mata farin ciki. Wannan kaɗai ya sa bai cancanci butulci a gare ta ba. Bai cancanci butulci daga wajenta ba. Domin bai kasance mai musguna mata ba. Ta yaya za ta ki amincewa da zaɓinsa? Ta yaya za ta watsa masa ƙasa a idanunsa? Ta yaya za ta dubi mutumi mai girma kamar sa? Ta ce masa ba ta amince da zaɓinsa ba. Tsawon shekaru da dama kenan da yake riƙonta, bai kuma taɓa neman wata alfarma a wajenta ba, sai a wannan karan, sai a kuma kan wannan abin. Shi mai iya bata umarni ne a koda yaushe, amma a yanzu sai ya bata zaɓi. Me yasa za ta ki zaɓinsa ko kuma umarninsa na farko? Ba za ta iya ba, saboda ta yarda cewa a duniya babu wani namiji bayan uba, haka kuma babu wata mace bayan uwa mahaifiya. Ta yi imani kuma cewar ita mai karɓar zaɓin abu ne, ko da kuwa wani daban zai kawo mata ya ce ta aura, za ta amince. Ɗan zamewa ta yi tare jingina bayanta da kanta a jikin gadon. Kuka mai sauti ya ƙwace mata. Hakan ya sa ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya tare da soma rera kuka. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi rauni. Wani irin matsanancin tausayi haɗi da wani abu mai kama da bege take ji na mamaye duka zuciyarta. Yayin da bugun zuciyarta ke harbawa da wani irin abu na musamman a dangane da shi. Wanda hakan ne kuma yake daɗa sa ta kuka. Tabbas ita mai tsananin rauni ce a kansa. MJ shi kaɗai ne ke yawo a cikin jikinta da jininta. Shi kaɗai ne ke yawo a cikin tunaninta. Haka zalika kuma shi kaɗai ne yake yawo a cikin gaba ɗaya rayuwarta. Bata san da me za ta kira abin da take ji a kansa ba. Sai dai kuma me ta yi imani mai tsananin zafi ne da suka ne a gare ta. Sake kankame jikinta ta yi waje ɗaya tare da sanya hannunta ta dafe kanta da ke masifar sarawa, wanda har hakan ya sa jiri mai ƙarfi ke ɗibanta. Ganin duniyar na juya mata ne ya sa ta haurawa saman gadonta ta kwanta. Blanket ta ja ta rufe jikinta da ke ta faman ɓari, saboda yadda zazzaɓi mai ƙarfi ya saukar mata lokaci ɗaya. Duk yadda ta so ta tsaida zuciyarta waje ɗaya, ta kasa yin hakan. Domin kuwa hoton fuskarsa da kuma idanunsa ne ke yawo a cikin nata idanun. Lokaci ɗaya duk wata nutsuwa tata ta soma ƙauracewa daga jikinta. Bata san me ta aikata ba, wanda har yasa take jin ba daidai a zuciyarta ba. Ba abin da take fata da burin buri a wannan lokacin kamar bacci. Sai dai kuma duk da ta so da yin hakan, ba ta jin za ta iya. Hakika idan zuciyoyi biyu suka kasance manne da juna, kuma akan abu ɗaya, lallai ne kuma tilas ne yanayinsu ya kasance iri ɗaya. Ba iya buri da fatan Laila da Malik ba ne ke cikin rauni, har ma da zallar ƙaddararsu da ke neman juya rayuwarsu zuwa cikin wata sabuwar shafi mai ɗauke da manyan darussa. MJ. Sama da minti 30 kenan da ya ɗauka a tsaye, ruwan shower ɗin da ya kunna na dukan jikinsa, wanda a matsayinsa na cikakken namiji mai motsa jiki, haka kuma soja ya sa sam baya ji a jikinsa. Baya ji a jikinsa cewa ya gaji da tsayuwan. Yanayin yadda ruwan ke dukan jikinsa da kuma kansa kaɗai ya isa bayyana maka da cewa lallai ba a cikin tunaninsa yake ba. Domin duk yadda ya so da ya zeroing mind ɗinsa, abin ya ci tura. A hankali ya kai hannunsa ya kashe shower ɗin, tare da ɗaukan wata kakkaurar bathrobe ɗin da ke gefensa ya sanya a jikinsa. Ba tare da ya tsaya tsane gashin kansa ba, ya nufi ƙofar fita daga cikin bathroom ɗin. Hannunsa ya ɗaura a kan mabuɗin ƙofar ya buɗe. Yayin da yake jin ƙirjinsa na amsawa da duk wani taku ɗaya da zai yi. A irin yanayin da yake ciki, ya san sam baya jin zai iya tsane gashin kansa da ke ɗigar ruwa. Wani irin dogon trouser kaɗai ya saka ba tare da ya sanya riga a jikinsa ba. Duk da kuwa cewar ana busa sanyi sosai a garin, ga kuma sanyi AC da ya cika cikin ɗakin. Ƙarasa gaban windon ɗakin nasa yi, wadda daga nan inda yake yana iya hango compound ɗin gidan. Har yanzu zuciyarsa zafi take masa, yayin da wani irin ɗaci yake daɗa mamaye maƙoshinsa. Idanunsa da suke a lumshe ya ware su, saboda baya jin zai iya jurewa gizon da suke yi masa. A yanzu baya buƙatar komai domin brain ɗinsa gab take da juyewa. Ƙwaƙwalwarsa tana dab da juyewa, wanda hakan ne kuma yi sanadiyar hautsinewar tunaninsa. Yayin da har yanzu maganganunta ke masa yawo a cikin kunnuwansa. Kalmar "na amince" da ta faɗa ita ce mafari a cikin sabuwar shafin ƙaddararsa, ko ce ƙaddararsu da ta buɗe a yau ɗin. Haka kuma yake ji kalmar na neman tarwatsa masa ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. Kallonsa ya maida ga wata ‘yar ƙaramar durowa da ke cikin ɗakin nasa, wanda aka rufe ta da wani pin code. A hankali ya soma takawa har ya ƙarasa gaban ‘yar ƙaramar durowa ɗin, tare da ɗan durƙusawa a gaban durowa ɗin. L73 M75 shine pin code ɗin buɗe durowan, wanda a nan ciki yake ajiye duk wani abu mai mahimmanci da ya shafi sirrinsa. Yana gama sa pin ɗin kuwa take durowan ya buɗe da kanta. Yayin da murfin farko na durowan ke ɗauke da wasu irin manya-manyan diaries guda biyu, sai kuma wani farin abu kamar gari da aka killace shi a cikin wani haɗaɗɗen leda. Idanu ya zuba a ledar, inda a jikinta aka rubuta cocaine da manyan baƙi. Duk da kuwa cewar yana jin zuciyarsa na bugawa akai-akai, amma ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce hakan. Ledar cocaine ɗin ya ɗauko tare da mai da durowa ɗin ya kuma sanya mata pin code ɗin ya rufe. Idanunsa a kan ledar da ke hannunsa, haka ya ƙarasa gaban kujerar da ke gefen gadonsa, ya zauna. A hankali ya ja wani ɗan ƙaramin tebul ya ajiye a gabansa. Baya jin zai iya tsayawa sauraron shawarar da zuciyarsa ke ƙoƙarin bashi. Domin brain ɗinsa ta ɗauki caji. Ta ɗauki cajin da idan ya bata cikakkun minti 20 za ta iya samun matsala. Zuciyarsa kuwa ko tantama baya yi za ta iya bugawa. Hannayensa na rawa haka ya fasa ledar cocaine ɗin tare da juyewa. Ya juya garin cocaine ɗin akan haɗaɗɗen glass table ɗin da ke gabansa. Kamar yadda hannunsa ke rawa, haka ma duka jikinsa rawa yake yi. Cikin zaucewa ya matso da fuskarsa kan tebul ɗin, tare yi wa cocaine ɗin wani irin shaƙa, wanda hakan ya sa ta tafi har cikin kansa. Haka ya ɗauki sama da minti 13 yana shaƙan cocaine ɗin. A hankali ya ɗago da kansa yana mai jan wani irin numfashi, tare ɗan soma jujjuya kansa. Domin a cikin abin da bai wuce minti 18 ba, har ya fara samun kansa a cikin wata duniya ta daban. Duniyar da ba komai a cikinta sai gushewar hankali. Kafin mintuna 10 tuni ya fara ganin abubuwan na zame masa bibbiyu. Komai bibbiyu yake ganinsa yayin da yake ganin komai a dishashe. Lumshe idanunsa ya tare shakan wani dogon numfashi. A hankali yake jin mood ɗinsa na canzawa yayin da mayan cocaine ɗin ke ƙara ratsa cikin brain ɗinsa.
Sake mai da kansa ƙasa ya tare ci gaba da shaƙar cocaine ɗin iya son ransa, wanda hakan ya sa zuƙa ɗaya kwata-kwata ya yi mata ta ƙare. Ɗan ɗagowa ya tare jingina bayansa da jikin kujerar da yake kai. A hankali yake juyawa yayin da yake jin ita kanta duniyar na yi masa wata iri. Kasancewar ya shaƙi cocaine ɗin sosai ne ya sa take so mai masa aiki. Domin ko cocaine ɗin na da ƙarfi sosai. Sannu-sannu a hankali hankalinsa ke ƙoƙarin gushewa. Ganin yana shirin manta duniyar da yake ne ya sa shi miƙewa tsaye daga zauren da yake. Wani irin hajijiya da ya ɗauke shi ne ya sa shi saurin dafe bango, tare da soma ɗan girgiza kansa. Don ko gani sosai baya yi. A daddafe haka ya ƙarasa jikin makeken gadonsa wanda ya ji farin bedsheet na alfarma. Faɗawa saman gadon yayi ba tare da ya kuma kula ba, don ya fara fita daga cikin hayyacinsa ya kwanta akan ciwon nasa. Take kuwa ciwon ya fame, wanda hakan kuma ya sa jini ya ɗan suma fita daga cikin jikinsa. Kasancewar baya cikin hayyacinsa ne bai wani ji zafin famin da yawa ciwon nasa ba. Bai wani ji zafin fame ciwon nasa sosai ba. Idanunsa da ke a buɗe ya mayar ya rufe, saboda yadda ya ga gaba ɗaya duniyar na juya mai. A hankali ji nauyin da zuciyarsa ta masa yana raguwa, yayin da mind ɗinsa ke ƙoƙarin yin zeroing. Take duniyar ta soma ƙoƙarin zame masa sabuwa wadda babu ɗigon damuwa a cikinta. Duk da kasancewar shi ba ma'abocin shaye-shaye ba ne. Shi ba ma'abocin shaye-shayen ƙwayoyi da kuma alcoholic ba ne, amma time to time yakan shan cocaine don tana rage masa damuwa da ke ransa. Musamman ma idan kansa ya ɗau tension. Duk da kuwa ya san hakan ba abu ba ne mai kyau. Sai dai kuma wata rana yakan kasa controlling ɗin kansa akan shan cocaine ɗin. A hankali ya samu nutsuwa da kuma sanyin zuciya. Sanyin zuciyar da ya samu ya sa shi faɗawa cikin wani baƙon yanayi, yayin da yake jin wani irin hot feeling na ratsa duk jikinsa. Cikin wani irin yanayin fitar hayyaci da ya samu kansa a ciki, ya sa shi soma ganin kyakkyawar fuskarta na yi masa gizo. Wanda sanadin hakan ne kuma ke ƙara hura masa wutar zallar sha'awar da ke damunsa. Har ta kai ga kowace gashi da ke jikinsa suka mimmiƙe. Yawancin lokuta bai san me yasa yake yawan jin hot feeling a kanta ba. Yanayin da yake ji a kanta mai ƙarfi ne sosai. Sometimes yakan ji kamar ba zai iya controlling ɗin kansa ba, wanda izuwa yanzu kuwa har hakan ya riga da ya zame masa sabo. Don a yanzu feeling ɗin nata ya zama kamar jini ne da yake gudana a cikin jikinsa. Filon da ke gefensa ya ɗauka tare da yin hugging ɗin filo ɗin. Ya hugging ɗin filo ɗin sosai. Sannu a hankali zuciyarsa ke saƙa masa abubuwa da yawa, yayin da kuma gaba ɗaya tunanin nasa ba a cikin hankalinsa yake yin su ba. Idanunsa da ke a lumshe ya buɗe su tare da jawo wayarsa da ke ajiye a saman wani ɗan madaidaicin stool da ke a gefen gadon. Kunna wayar ta sayi tare ƙura hoton da ke mamaye kan saman screen ɗin wayar idanu. Ɗan ƙaramin bakin yarinyar da hotonta ke jikin screen ɗin wayar ya ƙura wa idanu. Sama da minti 14 ya ɗauka yana kallon hoton kyakkyawan yarinyar. Kafin daga bisani ya ɗan limshe idanunsa da ke ɗauke da zallan maye da kuma yanayin bacci. Cikin wata irin kasalalliyar murya da ke ɗauke da wani irin amo ya ce, "No one like you, Aish. I love you. I love your smile, your voice and your eyes. I love you." Shiru yayi tare da kasa ƙarasa maganar da ke rai da kuma zuciyarsa. Ɗaura wayar ta sayi akan ƙirjinsa tare da ƙurawa zanen POP da ke cikin ɗakin idanu. Yanayin yadda mood ɗinsa ya canza lokaci ɗaya ne ya sa ƙarara za ka iya fahimtar cewa akwai wani abu da ke kwance a cikin zuciyarsa wanda yake jin tsoron furtawa. Tabbas ya yarda cewa akwai wani abu da suke sukan zuciyarsa, wanda kuma sannan hakan ke neman haukata tunaninsa da kuma nutsuwarsa. Jin tunanin na neman fasa masa ƙwaƙwalwa ne ya sa shi ɗan soma jujjuya kansa. Bai wani ɗau lokaci a haka ba kuwa, bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Laila juyi kawai take yi a kan ɗan madaidaicin gadonta. Duk kuwa ga yadda ta so bacci ya ɗauke ta, hakan ya ci tira. Domin kuwa da zaran ta lamshe idanunta, hoton fuskan Malik ne ke mata gizo, wanda hakan ke ƙara narkan mata da zuciya. Yayin da wani irin sassanyen ƙauna haɗi da shauƙinsa ke mamaye gaba ɗaya illahirin jikinta. Lallai ta yarda da cewar akwai wani abu a dangane da shi da ke shimfiɗe a cikin zuciyarta, wadda take ta fata da kuma burin sanin ko menene shi.
Sake gyara kwanciyarta ta yi tare yin hugging ɗin filon da take kai. Duk yadda kuwa ta so ta saki zuciyarta, hakan ya faskara. Kasancewar damuwa da kuma fargaba sun riga da sun yi tasiri a cikin tunaninta. Dalilin hakan kuwa ya sa ta ji komai na duniyar baya mata daɗi. Limshe idanun da suka ɗan kumbura ta yi tare sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ƙoƙarin tsare duk wani tunani take yi a cikin ƙwaƙwalwarta. Duk da cewar yin hakan abu ne mai wuya, amma dole ne ta yi hakan. Matuƙar tana so ta rintsa. Har yanzu ita yarinya ce. Dalilin haka ya sa brain ɗinta ba za ta iya ɗaukar wata damuwa mai nauyi ba. Haka ta dinga juyi a kan gadonta. Cikin sa'a kuwa ko minti 15 ba ta ɗauka ba, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Washe gari, ƙarfe 7 daidai ta farka daga nauyin baccin da ya ɗauke ta a daren jiya. Kasancewar kuma bata samu baccin da wuri ba, shi yasa ta ɗan makara a yau ɗin. A hankali ta buɗe idanunta wanda suka yi luhu-luhu saboda kukan da ta sha a jiya. Duk da cewar ba ta wani jin kuzari mai ƙarfi a jikinta, amma a haka ta daure ta nufi toilet. Kuna ta ƙarasa toilet ɗin, kayan jikinta ta rage tare da haɗa ruwa mai ɗumi ta yi wanka. Tana gama wankan kuwa ta zira wata ‘yar baby pink bathrobe a jikinta, tare da yin brush, kana kuma ta ɗauro alwala. Ganin ta gama gudanar da abin da za ta yi a cikin toilet ɗin ne ya sa ba tare da ta jira komai ba ta fice daga cikin bathroom ɗin. Cikin yanayin hanzari da kuma gudun kada ta makara zuwa makaranta, ta shimfiɗa sallaya tare da sallar asuba. Duk da cewar mata san ta makara, kuna ta idar da sallar kuwa bata tsaya yin wani ƙyale-ƙyale ba. Basilin kawai ta shafa a jikinta, sai kuma ta haɗaɗɗiyar foda Sleek da ta shafa akan fuskarta. Sai kuma peach color lipstick da ta shafa a sama-saman leɓenta, wanda hakan ya ƙara fitar da asalin kalar shape da kuma kyawun bakinta. Ƙarasa gaban durowa ɗinta ta yi, a hanzarce ta ciro kayan uniform ɗinta. Ɗan madaidaici siket ɗin uniform ɗinta ta fara sawa kafin ta saka rigar uniform ɗin. Ko da yaushe uniform ɗin nata ƙara yi mata kyau suke yi, yayin da komai nata suke sake bayyana gwanin ban sha'awa. Don sosai uniform ɗin nata ke bayyana zallar ƙuruciyarta, saboda zamantowarta mai kyawun jiki da na sura. Tana da kyawun jiki da na sura sosai. Shi yasa ko a cikin shigar uniform ɗinta, shape ɗinta kasa ɓoye kansa yake yi, wanda kuma hakan ne ke jan hankali maza da yawa zuwa gare ta. A hanzarce ta saka white sock a kafanta tare goya katuwar school bag ɗinta a kan shoulder ɗinta. Duk da cewar simple makeup ta yi, amma hakan bai hana cute face ɗinta bayyana ba, musamman ma shiny lips ɗinta da ya sha oil lipstick. Textbook ɗin maths ɗinta ta ɗauka cikin ɗan hanzari ta nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Kasancewar 20 minutes kaɗai ya rage mata. A can falo kuwa Abu Jihad ne zaune a kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun falon. Hannunsa riƙe da jaridar Daily Trust. Gefensa kaɗan kuwa Momi ce ke tsugune tana haɗa masa black coffee. Sanin cewar bata da wata dama na sanya kokwanto a cikin zuciyar Abu. Sama da wannan lokacin ne ya sa ta ɗan ɗago da kanta ta kalle shi. Cikin son nusar da manufarta da kuma sauya salon magana ta ce, "Alhaji na, ina son magana da kai." Jin abin da ta faɗa ne ya sa Abu Jahid ɗagowa ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Ina jinki." Take buri da kuma fatan samu na shirin samuwa a lokaci ɗaya ne ya sa ta gyara zama ta ce, ta da ruban Abu Jahid ɗin cikin ƙasa da murya ta ce, "A kan maganar auren Laila da Najib ne, duk da na san cewar ba ni ce na haife ta ba, amma sai nake ganin yana da kyau na san duk wani plan ɗin da kuke shiryawa a kanta. Saboda kamar ya haka na ɗauke ta, sannan kuma ina ganin kamar babu dacewa a cikin haɗin auren Laila da kuma Najib da kuke ƙoƙarin yi. Ba ka tunanin cewar ko akwai wani wanda Lailan ke so ba Najib ba da ya kasance zaɓin ka ba?" Dakatawa da karatun jaridar da Abu Jihad yake yi tare zuba wa Momi ɗin idanu. Mamaki da kuma shayin kalamanta ne suka shiga yi masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Lokaci ɗaya ya ji yana son fahimtar wani abu daga cikin kalaman nata. Hakan ne kuma ya sa shi ɗan gyara zama tare yin numfashi. Numfasawa ya cikin yanayinsa na dattako ya ce, "Ba na tunanin na aikata ba daidai ba a kan maganar auren Laila da Najib. Kuma har abada ba na jin zan yi da na sanin haɗa wannan auratayya da na yi. Kuma alkawari ne na ɗaukar wa kaina cewar Matuƙar ina da rai da numfashi, Laila ba ta da wani miji sai Najib. Ɗan numfasawa ya tare da gyara zamansa. Daidai lokacin ne kuma Laila ta ƙaraso cikin falon, wanda shigowarta cikin falon ne ya sa Abu Jahid dakatawa da abin da yake son faɗa, tare da zuba mata idanu, har ta ƙaraso inda yake. Ɗan durƙusawa ta yi cikin yanayin girmamawa ta ce, "Barka da safiya, Abu." Murmushi Abu Jahid ɗin ya yi, tare da jinjina mata kai cikin kulawa ya ce, "Yauwa Laila, barka, da fatan kin tashi lafiya." Murmushin da ya bayyana kyakkyawan fararen haƙoranta ta yi cikin sanyi ta ce, "Lafiya ƙalau." Murmushi Abu Jahid ɗin ya kuma yi, saboda ganin murmushinta da ya yi a yanzu ya sa shi jin wani irin ƙwarin gwiwa, wanda a cikin 'yan sakannin da suka wuce yanzun nan ya soma ƙoƙarin rasa su. Sai dai ganin yadda fuskar ta ke a sake ne ya sa shi jin daɗi a cikin zuciyarsa, tare da sake tabbatarwa ransa cewa Laila ba ta da wani miji sai Najib. Laila kuwa mai da kallonta wajen momi da ke zaune ta yi cikin sanyi. Cikin sanyin da ya zame mata sabo ta ce, "Good morning, mommy." Ɗan ɓata fuska momin ta yi cikin rashin kulawa ta ce, "Morning." Bata damu da yadda momin ta amsa mata gaisuwar nata ba, saboda idan da sabo ta saba da irin halayyar momin. Miƙewa tsaye ta yi tare ɗan gyara zaman jakar da ke rataye a kan kafaɗarta. Kallonta Abu Jahid ɗin ya tare kiran sunanta, wanda hakan ya sa ta ɗan juyo ta kalle shi, tare cewa, "Na'am Abu." Jaridarsa da ke ajiye a gefe ya ɗauka, cikin kulawa ya ce, "Je ki kira min yayanki Malik." Ambatan sunan Malik ɗin da ya ne ya sa ta jin ƙirjinta ya wani irin bugawa, yayin da haka ta ji zuciyarta ta tsinke. Ɗan lamshe idanu ta tare haɗiyan wani wahalallen yawo da lokaci ɗaya ya tsaya mata a maƙoshi. Jakar makarantar nata ta ajiye a nan kan kujerar. Cikin takunta na nutsuwa ta nufi shashin MJ ɗin. A hankali ta ɗan murɗa mabuɗin ƙofar da zai sada ta da babban falonsa. Cikin sa'a kuwa tana tura ƙofar cikin ta buɗe, wanda hakan ke nuna cewar dama bai rufe ƙofar da kyau ba. Ƙamshi da kuma daddaɗan sanyin AC ne suka daki hancinta, wanda hakan ya sa ta shaƙi wani dogon numfashi mai daɗi. To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.